Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin gatagatattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. BBC ta gudanar da bincike akan wata sabuwar muguwar ƙwaya da ake kira Kush, wadda ke yin mummunan ta'adi a Saliyo. Mahaukaciyar guguwa haɗi da ruwan sama ta biyu ta afkawa Madagascar, inda ta hallaka akalla mutane 10 ta kuma haddasa mummunan ta'adi. Ma'abuta wasan ƙwallon ƙafa a Senegal kuma sun yi wa 'yan wasansu kyakkyawan tarbe yayin da suka koma gida bayan sun lashe gasar cin kofin ƙasashen Afirka. Wata sabuwar muguwar ƙwaya mai rahusa ta zama ruwan dare a Saliyo a cikin watanni 18 ɗin da suka wuce. Ana kiranta Kush. A wasu sassan duniya kuma ana yi mata lakabi da K2 ko Spice. Ana harhaɗa ta ne da wani gamin ganyayyaki da ake fesawa wasu sinadarai da ke sa maye, kuma tana yin mummunar illa ga lafiyar ƙwaƙwalwa. Sashen BBC na Africa Eye ya gudanar da bincike akan al'amarin. Ga kuma Aishatu Musa da ƙarin bayani. Wasu hotuna da labaran da rahoton ya kunsa za su iya tayar muku da hankali.
Nan babban birnin Freetown ne ƙwayar ta yin illa. Matasa na fama da mummunan taɓin hankali, suna yi wa kansu da sauran jama'a illa. Wuraren kula da masu taɓin hankali a ƙasar na cika da masu shan muguwar ƙwayar ta Kush, kuma 'yan sanda na ta ƙoƙarin samun nasara a yaƙi da wannan ƙwayar.
It is wide into the
Matsala ce da ta shafi kowane lungu-lungu na Saliyo, ba birane kawai ba.
Ga mutane da yawa, shan ƙwayar wata hanya ce ta mantawa da halin rayuwarsu na yau da kullum. Wannan Isha kenan. Ta ce akwai daɗi, ina cikin duniyar mahaukata. Ta ce ta shiga karuwanci don samun kuɗin sayan ƙwayar. Ta ce a nan ne nike yin lalata. Sai wakilin BBC ya tambaye ta, don ki samu kuɗi? Sai ta ce eh, a nan ne nike lalatar don in samu kuɗi. A wani buɗaɗɗen gwalala ne Ishar ke yin karuwancin don ta samu kuɗin sayan kush ɗin. Matasa masu jarabar ƙwayar na ta nema-neme a ƙazantar gwalalan don samun abin da za su iya sayarwa don su rayu. Busa tabar ta kush hanya ce ta mantawa da wannan rayuwa, hanya ce mara mahita. Ana iya yin kush ɗin da abubuwa masu yawan gaske, kusan bai yiwuwa a hana yin hakan nan take, kuma kasuwarta na ci sosai.
Ana yayin Kush, suna kiranta Mr. Mo, idan ina sha zan kuma ƙara buƙatar ta.
To amma wannan dillalin yana son hukumomi su ta samma cinikin kush ɗin haikan, saboda in ji shi kasuwar bayan fagen ta cika makil da kush ɗin da aka yi da abubuwan da ba a zato.
Idan mutane na son wata ƙwayar da tafi ƙarfi, waɗannan masu haɗe-haɗen na har haɗa abubuwa iri-iri don dai kawai su juya maka hankali. Ina son duniya ta san cewa wannan ƙwayar na ba mu wahala.
Aisha ta yi amanna cewa Kush ta taka rawa a mutuwar biyu daga cikin abokanta. Ta ce tana jin tsoro, amma kuma har yanzu ba za ta iya bari ba. Ta ce ina jarabar ƙwayar, na yi ƙoƙari a lokuta da dama, to amma ba za ka iya bari ba haka nan kawai. A ƙasar da kashi 60 bisa ɗari na jama'arta na fama da jan talauci, kuma da yawa ba sa ma mafarkin samun aiki, karya lagon jarabar kush ɗin aiki ne mai wuyar gaske.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Akalla mutane 10 sun halaka bayan wata mahaukaciyar guguwa haɗi da ruwan sama ta biyu ta afkawa Madagascar. Mahaukaciyar guguwar da ake kira Batsirai ta afkawa ƙasar ne a ranar Asabar da yamma, kuma ta haddasa mummunan ta'adi a duk faɗin tsibirin da ke cikin tekun India. Gadi Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
Gagarumar ambaliyar ruwar ta yanke sassa da yawa na tsibirin, abin da ya ƙara sa aikin ceto ya zama mai wahala. Wani jami'i a kudu maso gabashin ƙasar ya ce ɓarnar a can ta yi muni matuƙa, kamar dai an jefa bam a yankin.
Gidaje da dama sun ruguje, ba za mu iya cewa ga adadin mutanen da abun ya rutsa da su ba, saboda dukkaninmu abin ya shafe mu. Baki ɗaya birnin Mananjari ya yi kaca-kaca.
Rufin gidaje da gine-gine duk sun kware yayin da wasu suka cika da ruwa.
Da sanyin safiya ne muna cikin bacci, mai gidan ya zo ya gaya mana cewa ruwa na yin toroko. Mun koma wani ɓangare na gidan, katangun sun fara tsagewa.
Iska ta yi ƙarfi sosai kuma ta yi ɓarna mai yawa. Da sanyin sahiya ruwan yana toroko, dukan unguwar kuma ruwa ya mamaye ta.
Mahaukaciyar guguwa ta Batsirai ta shafa ƙasar da yammacin ranar Asabar, inda ta fatattaki gabashin teku tare da ruwan sama da iska mai gudun kilomita 165 a cikin sa'a guda.
Muna zaune a kan tsauni gefen wani dutse, iskar ta kasance mai ƙarfi, amma gidanmu ma yana da ƙarfi. Da sanyin safiya an samu zabtarewar ƙasa. Don samun kariya, shugaban unguwar ya shaida mana cewa mu je cibiyar samun mafaka. Dalilin da ya sa muka zo nan kenan.
Ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross na yin rajistar masu zuwa wannan cibiya samun mafaka, amma ƙungiyoyin agaji sun ce ba su samu damar kaiwa ga wasu da yawa ba.
Abin da muke gani yanzu shine cewar ana ɗaukar mutane 50,000 a matsayin waɗanda suka ƙaurace wa gidajensu, kuma mun ƙiyasta cewar mutane har zuwa 150,000 wannan mahaukaciyar guguwar za ta shafa kai tsaye.
Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta yi gargaɗin waɗannan alƙalma za su iya ƙaruwa. Hakan dai na zuwa ne makonni 2 kacal bayan da wata mahaukaciyar guguwar ta Ana ta shafi ƙasar mai fama da talauci, wadda ta halaka mutane 55 tare da raba mazauna yankin 130,000 da muhallansu.
Tun kuma ga wasu labaran duniyar. An kafa dokar ta ɓace a Ottawa, babban birnin Canada, sakamakon zanga-zangar da masu manyan motoci ke yi yau fiye da mako guda. Al'amura sun tsaya cik a tsakiyar birnin, inda masu manyan motocin suka yi amfani da motoci da kuma tantuna wajen datse hanyoyi. Suna adawa ne da matakin da gwamnati ta ɗauka na cewar dole sai an yi musu allurar rigakafin cutar corona. Wata kotu a Sri Lanka ta ba da belin wani fitaccen lauya mai fafutukar kare hakkin bil'adama wanda ya shafe kusan shekaru 2 a tsare bisa tuhumar aikata ta'addanci. Ana zargin Hijaz Hezbollah ne da furta kalamai na nuna ƙiyayya da kuma janyo rashin jituwa a tsakanin al'umma. Ya dai musanta zargin. Masu fafutuka sun ce lauyan yana kare hakkin tsiraru kuma yana sukan lamirin gwamnatin ƙasar. Dubun dubatar ma'abuta ƙwallon ƙafa ne suka yi dafifi a kan titunan Dakar, babban birnin Senegal, domin tarbar ƙungiyar 'yan wasan ƙasar wadda ta lashe gasar cin kofin ƙasashen Afirka a karon farko a jiya da dare. Hukumomin Senegal sun ayyana ranar yau a matsayin hutu, kuma shugaba Macky Sall ya katse wata ziyara da yake yi a ƙasashen waje domin shiryawa 'yan wasan wata liyafar cin abinci. Tun da jiya da dare ne aka fara shagulgulan murnar nasarar da 'yan wasan suka samu, wadda ita ce irinta ta farko a tarihin ƙasar. Jama'a sun yi raye-raye da kaɗe-kaɗe tare da yin wasan wuta a tsawon dare. Sau biyu dai Senegal na kaiwa wasan ƙarshe na gasar a 2002 da kuma 2019. To dan wasan Liverpool Sadio Mane shine ya ci ƙwallon da ya ba su nasara a bugun penalty akan Masar, wadda ta lashe gasar har sau bakwai. Amma ya kasa cin wani bugun na penalty a lokacin wasan. Ga abin da Mane ɗin ya ce bayan nasarar tasu.
Le plus beau jour de ma vie. Je pense que c'est le trophée le
Ita ce rana mafi kyau a rayuwata. Ina jin shine kofi mafi muhimmanci a rayuwata. Har yanzu a yau, kamar ina cikin mafarki. Na kasa gamsuwa. Jiran ya kasance na dogon lokaci, amma daga ƙarshe mun samu nasara. Dukkaninmu muna farin ciki da alfahari da ɗaukar wannan kofi. Mutanen Senegal sun sha wahala sosai, amma ni kaina na sadaukar da wannan kofi ga Aliyu Sise. Ba ku san irin abin da wannan mutumin ya kawo ƙwallon ƙafar Senegal, musamman wanda ya shafi tunaninmu ba. Kuma cewar na sadaukar da kofin ga shi Aliyu Sise, na rantse wannan mutumin ya cancanci komi.
Ce mec, ce monsieur, il mérite tout.
To za ku samu duka waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu a madadin kowa da kowa, ni Alhaji Jor Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.